Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ranar 12 ga watan 1 shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 30 ga watan 7 shekara ta 2023, za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Hadhihi Hiyal Faida, wallafan Addoktor Muhammad Thani Rijiyar Lemu. Za mu tashi nukta ta athalisa ashar, shafi na 146. An gane? Wato nukta ta 13 cikin ra'ayoyin da Inyas yake da su wanda suke tabbatar da cewa aƙidan faida ba aƙida ba ce ta addinin Musulunci, aƙida ne ta kafuranda. Iddi'a'uhu muhawarata sirrihi an rabbihi, ko haka ne? Iddi'a'uhu muhawarata sirrihi an rabbihi, ya yi ikirarin cewa ya tattauna akan sirrinsa da aka bashi daga ubangijinsa. An gane? Iddi'a'uhu, haka ne na kuma muhawara ko muhawarata sirrihi an rabbihi, wato ya yi iddi'a'in cewa ya tattauna a kan sirrinsa da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, wato ya mene? Ya tattauna da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce min al-akadhibil kabira, daga cikin manya-manyan ƙarya, allati bari a fiha gulatu sufiya, wanda gulatu sufiya masu guluwi a mene sufanci suka barranta daga wannan, da'awahum annahum ya'khudhuna al-ilma anillah, ko suna ikirarin. Okay, min al-akadhib allati, na'am, bari a fiha gulatu sufiya, ko ba haka na karanta ba ko? Okay, min al-akadhib allati bari a fiha gulatu sufiya, daga cikin ƙarerayin da masu guluwi a sufanci suka ƙware a ciki, shine da'awahum annahum ya'khudhuna al-ilma, shine suna ikirarin cewa suna samo ilimin su ne anillahi, daga Allah, bila wasitatir rusul, ba tare da wasiɗa ta 'yan aika ba, kamar dai alhadithul qudusi. An gane yadda Allah yake ba da saƙo kai tsaye wa manza Allah sallallahu alaihi wasallam, to su haka suke ɗauka, suna ɗaukan mene saƙon, suna karɓa ne kai tsaye daga Allah. Bal an tariqi waridin, sun ce suna karɓa ne ta hanyar warid. To wannan warid ɗin ma mustalahun ne sufi da haka sun ce waridun waradali wa akhbarani kaza, wani warid ya zo mun ya bani kaza, ya bani labarin kaza da kaza. To warid ɗin nan kaman shine muryan Allah kawai. An gane ko? Yanda za mu fahimci abun kenan in muka shiga za ku ji. Bal an tariqi waridin, suka ce akwai wani warid ne yaridu ala qulubihim, wanda yake shigowa cikin zuciyansu sai ya gaya musu wannan, wa yuhaddithuhum an rabbihim, kuma ya ba su labari daga mene ubangijinsu. Fala yuqimuna lil ilmi wal ulama'i waznan, saboda haka da ilimi da malamai ba sa da wani kima a gunsu. Bal yarawnahum ulama ar-rusumi, suna ganin malaman shari'a kamar malamai ne yan drawing. An gane? La yafhamuna min al-ilmi shay'an, ba wani abin da suke fahimta a ɓangaren ilimi. Wa kaunu Sheikh Inyas, kasancewan Sheikh Inyas min gulatul mutasawwifatil batiniya, yana ɗaya daga cikin masu guluwi na sufancin baɗiniya wanda suke da aqidan wahdatul wujud. Fa innahu aidan yu'minu bi hadhihi al-aqida, to shi ma yayi imani da wannan aqidan. Fa huwa indama yaktubu kitabahu al-batini, shi ɗin a lokacin da yake rubuta littafin sana batiniya as-sirrul akbar, kana yadda'i annahu yaktubuhu an waridin, ya kasance yana ikirarin cewa yana rubuta littafin ne daga wani warid yuhi ilaihi bihi, wanda yake masa wahayin wannan littafin. Faja'a fi mawdi'in minhu, ga wani abun da ya zo a cikin littafin, wa baqiya min alwarid shay'un, ya ce sai ya rage wani, wato wa baqiya min alwarid shay'un, akwai wani abun da ya rage daga wannan warid din wanda na samu, zajarani an ithbatihi, wanda ya ja mun kunne sosai, an ithbatihi fi hadhal waqti, ko wato akan tabbatar da shi a wannan zamani, wato kar in kuskura in ce zan tabbatar da shi a yanzu, saboda tabbatar da shi a yanzu zai jawo damuwa. Sai ya ce walamma fassara awaila suratul baqara tafsiran batiniyan, a lokacin da yayi tafsirin batini wa farkon suratul baqara, qala, ya ce fi akhiri, a ƙarshen sa, intaha ma amlahu alayyal waridu, abin da wannan waridin ya mun imla'in sa ya ƙare, wato shi ba daga gare shi ba ne, daga wannan warid ɗin ne. Wannan warid ɗin shine muryan Allah. Walahu muhawaratun.
Yana da wata hira ma, za'ama annaha tammat bainahu wa baina sirrihi an rabbihi, wato yake ikirarin wannan hiran ya tabbata ne tsakaninsa da sirrinsa daga ubangijinsa, wato wannan warid din kenan. Ja'at fi ba'd rasailihi, ya zo a cikin rubuce-rubucensa, nuthbituha laka huna, gashi yanzu za mu kawo maka ita a nan. Qala, ya ce muhawaratun baini wa baina sirri an rabbi, ga wata tattaunawa da muka yi tsakanina da kuma sirrin da yake daga ubangijina. Qala, ga abin da sirrin ya ce: ya Ibrahimu, ya kai Ibrahim, a anta wasilun ilallah? A anta wasilun ilallah? Shin kai kayi wusuli zuwa ga Allah? Qultu, sai na ce na'am, ya ce eh na yi. Wa dalili ala zalika, dalili na kuma akan cewa na yi, ilmi bihi haqqal yaqin, shine na san Allah da cikakken yaƙini, ya san ilimin haƙiƙa kenan. Wa jallallahu an yattasila bihi shay'un, kuma Allah ya ɗaukaka a ce wani abu ya haɗu da shi, shi kaɗai yake. Aw yanfasila anhu shay'un, kuma ya ɗaukaka a ce wani abu ya rabu da shi. An gane? Ba wanda ya haɗu da Allah, ba wanda ya rabu da Allah. An gane ko? Abin da yake nufi da ba wanda ya haɗu da Allah shine Allahn daman komi ɗin ya haɗu shine Allah. To kaga kenan daman ɓangarensa ne, barantana ka ce ya haɗu da shi. An gane? Auyan fasila anhu, ko kuma a ce wani abu ya fita shi ba Allah ba ne, bai isa ya fita ba, daman ɓangaren Allah ne. Yanzu abun ya fito ai. Sai ya ce sun maƙala, sa'an nan sai ya ce anta waliyullahi ta'ala, shin kai waliyin Allah ne? Qultu, sai na ce na'am. Haka ne ko? Sai na ce eh. Wa dalili ala zalika, dalilina akan haka, anni walaituhu bizikri sirran wa ruhan, lallai ni ɗin nan na zama waliyinsa ne ta hanyar ambatansa a sirrance da kuma a ruhina, raina kenan, wa qalban, da kuma zuciyana, wa qalaban, da wato da qalban wa qalaban, ciki da baya, zuciya da wajen zuciyan. Wa walani bi taisiri umuri, kuma Allah maɗaukakin sarki ya mai da ni waliyi ne bi taisiri umuri almuta'alliqa bi, ta hanyar ya hore mun duka al'amuran da suke ta'allake da ni, zahiran, al'amarin zahiri da ake gani, wa batinan, da wanda yake ɓoye. Sun maƙala, sa'an nan sai ya ce a anta arifun billahi ta'ala, shin ka kai matsayin sanin Allah ta'ala? Qultu, sai na ce na'am, eh na kai. Wa dalili ala zalika, dalili na akan haka, shuhudul aini fil ghairi, shine ganin Allah a cikin wani. An gane? Shine shuhudul aini, al'ainu shine Allah. In kun lura, alhaqqu, al'ainu duka Allah ne ko? Da alhaqiqa duk suna kiransa Allah. To shuhudul aini fil ghairi shine ganin Allah da nake yi a amene a cikin wani. Wa tahqiqi bi rabbi fi kulli muta'ayyanin bila ta'yinin, wa tahqiqi bi rabbi ko, da kuma yanda nake da kuma yanda na tabbatar da ubangiji na fi kulli muta'ayyanin, ga dukkan wani abu da ya tabbata a wannan duniyan, bila ta'ayinin, ba tare da na ware abu ɗaya ba na ce shine Allah. Wa taslimi li qada'ihi, sai kuma miƙa wuya da nake yi ga hukuncin Allah. Wa rida'i an sa'iri ahkamihi, sai yadda da nake da sauran hukunce hukuncen Allah. Wa anna sayyidi wa sanadi wa qudwati, kuma na imani da cewa shugabana da kuma ginshiki na da abun koyi na, alladhi nazami fi silkil sufiyati, wanda shine tsani na, shine tsari na, wato tsani kenan a mene igiyan sufanci, a tsarin a matakalan sufanci shine tsani na. Alhaj Abdallah qalali, shi Alhaj Abdallah kenan. Waye ne Alhaj Abdallah? Abdallah Sharif ko, wanda ya zo ya bashi sirrinsa, wanda ya neme shi tun yana yaro. Qalali, ya ce mun innaka arifun, ya ce kai ɗin nan arif ne. Sun maƙala li, sa'an nan sai ya ce mun a anta min al, shin kana cikin qutubai? Qultu, ya ce la adri, kai wannan kan ban sani ba. Walakin ni sami'tu, to nan ya sa al mahazib ne. Mahazib gaskiya ba wannan kalman kusan a larabci, an gane? Sai dai a ce almajazib, sami'tul majaziba, jam'i na majzub yana zuwa da majazib, an gane ko? Daga nan ne ma suka yi ƙiyasi mahajub sai su ce musu mahajib, an gane ko? To sai mu ce walakin ni, sai ce la adri, ban san wannan ba, walakin ni sami'tul majaziba, sai dai ni na ji wanda suka samu jazba, an gane? Duk wanda suka samu jazba suka shige cikin Allah, Yataqawwaluna bidhalika, suna kirkiran magana suna faɗan haka. Wa rubbama ra'aw fiya, in ya zama ra'aw fiya ne zai zama halan thaniyan ne, sai dai mu ce wa rubbama ra'aw fi halin thanin wa mashhadin wa ma taqaddama. Wa rubbama ra'aw, mai yiwa sun gani, fi halin thanin, a wani yanayi na biyu, wa mashhadin, da kuma wani abun gani da su suke iya gani, wa ma taqaddama, da wani abun da ya gabata. To a nan ba mamaki sun ga cewa ni kudubi ne, shi yasa suke faɗa. Kun fahimci abu? Sun maƙala, sa'an nan sai ya ce, wa hal tara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqzatan wa manaman ka ba'dir rijal? Shin kana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a farke da kuma a mafarki kaman sauran mazajen? An gane? Qultu, nace, arju zalika min Allah, ina fatan haka a wurin Allah, wa uhibbuhu sallallahu alaihi wa sallama, kuma ina son manzo Allah sallama, wa a'rifuhu, kuma na san shi, ma'arifatan, sani da law adraktuhu hayyan, da na haɗu da shi yana da rai, wa sahabtuhu, na zama sahabinsa, lama zadani fi zainika, da ba abin da zai ƙara mun a wannan sanin da nake da shi yanzu. Kun gane? Kun ga ya gan shi kenan, ya zauna har da iya ce ya fi sahabbai saninsa. Walhamdulillah, ya ce godiya tabbata ga Allah. Sun maƙala, sa'an nan sai ya ce, a turidu an talqahu, shin kana so ka haɗu da shi? Qultu, ya ce sai na ce, inni la uridu, a bana so. An gane? Wa in kuntu uridu, ya ce ko da ina so, fa uridu alla urida ma yuridul muridu, fa dhalika alladhi uridu. Yace la uridu, wa in kuntu uridu, idan ma ni akwai abin da nake so, to fa uridu alla urida, ni ina so in so abin da Allah, wato in so, fa uridu alla urida, ina so kada in so ma yuridul muridu, duk wani abin da muridi ne yake son sa. To fa zalika alladhi uridu, wannan shine abin da nake so. Wato abin da ke so shine, wato abin da ke faɗa, inda wani abin da yake so, to shine abin da wani muridi ba zai so ba. Yanzu duk wani muridi ba ya ga manzo Allah sallama ba ne damuwansa, a to shi ya wuce wannan matsayin ai. Abin da muridin yake so, abin da muridi ba zai so ba, shi yake so. Kun fahimci abun? To me yafi ganin manzo Allah sallama kenan? Akwai matakin da yafi ganin manzo sallama shi yake so. Matakin kuma shine ya nitse cikin shaksi, wato yayi fana'i a cikin hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kawai. Kun gane abun ba? Yawwa. Yace sun maƙala, sa'an nan sai ya ce, a ta'arifu lismal a'zam al makhzuna, shin ka san al ismul a'zam da aka ɓoye shi ba a bayyana ba? Qultu, ya ce sai nace, al asma'u kulluha azimatun indi. Sai ya ce ai ni na kai matsayin da duk wani suna ismullahi al a'zam ne a gurina. Kun ga nan ma mai tambaya ya dan rage masa matsayi, sai ya bayyana matsayinsa. Kai ne da baka da daraja, wani suna ne a'zam, amma sauran sunayen su ba al-ismul a'zam ba ne. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce, ashhadu annaka min akabirir rijalil arifin. Shi warid din kenan me yi masa maganan kenan, ce na shaida cewa kai kana daga cikin akabirir rijalil arifin, mafi girman mazajen da suka isa ma'arifa, alladhina tushhadu ilaihimur rijal, alladhina tushaddu ilaihimur rihal, ko alladhina tushaddu ilaihimur rihal, wanda ake ɗaure jaka dan aje gurinsu. Mutum ya ɗaure jakansa dan ya je gurinsu. An gane ko? Wa yusallamu ilaihim alqiyat, wanda kuma ake miƙa musu duk wani irin jagoranci. Fatuba liman sahibaka, saboda haka madalla da kuma nasara ga wanda yake, wato ga wanda ya bika, ma'a husni li'tiqadi, amma ya bika da kyakkyawan aqida. Wa wailul liman sadda anka, azaba ya tabbata ga wanda wato ya toshe kanka daga, ya toshe kanshi daga gare ka, min ajli lintiqadi, wai saboda yana tsoron kada a yi masa naƙadi, kada a ce bai yi daidai ba. An gane? Wansarafa wa huwa yuthni bi khairin, sai ya juya amma kuma yana yabon ka da alkhairi. Walhamdulillah, godiya tabbata ga Allah. Kun ga nan kenan akwai yan taqiya a Tijjani wanda suna yi amma suna ɓoye kansu, ba sa so su danganta kansu da shi Inyas ɗin. To wannan su ne ake musu wannan addu'an wailu. An gane?
Kun ga su fa suna son sa, sun ɓoye ne kawai. To ina ga kai wanda ba ka san shi. Wastahsanat muhawaratana ko? Kun san taran karatun ne ba an sa masa fataha ne. Sai ya zama wastahasantu muhawaratana kenan. Wastahasantu muhawaratana, kamar lallai na ji daɗin wannan muhawar, wato wannan muhawarar mun ya mun kyau sosai. An gane? Wannan muhawarar mun ya mun kyau sosai. Wa uthabbitu huna ba'dahu, anan yanzu ina tabbatar muku da wani ɓangaren muhawaran ne lil ahbabi, ga wanda suke masoya ne a gare ni. Yace unzur, ka duba fa. Wa yake faɗan wannan? Dakta. Yace unzur, ka duba fa, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, wa iyaya, tare da ni. Kaifa arada hadha rajula, yaya aka yi ka duba yanda mutumin nan ya so an yuthbita li atba'ihi, ya tabbatar wa magoya bayansa, annahu ala manzilatin kabiratin inda rabbihi, cewa yana kan wani matsayi mai girma a wurin ubangijinsa, wa annahu min kibaril arifin, kuma ya tabbatar da cewa yana daga cikin manya-manyan arifai, alladhina tushaddu ilaihim rihal, wanda ake ɗaure jaka a nufi zuwa gare su. Arrihal shine kayan tafiya, jakanka da ɗan butar ruwa a zamanin da da wasu abubuwa dai makamantan waɗannan. To ana ɗaure waɗannan abun, kun ga tafiya za a yi kenan. To sai ya zama na kinayatan ne an safarin alladhina yusafaru ilaihim. Wa yahdha man sahibahu bil fawzi wan najat, yake bayanin kuma duk wanda yake bin sa to zai rabauta da samun nasara da kuma tsira. Wa ya halaka man sadda anhu bil inkari wa li'tiqad, ko kuma wanda ya ƙi bin sa, ko kuma wanda ya wannan toshe shi ta hanyar musanta shi da kuma yi masa naƙadi, an gane? To wannan zai halaka. Fa bi hadha yakunu qad bana li nafsihi halatan, da hakan ya zamana ya gina ma kansa. Me muka ce hala? Ba zai iya gaya mana, mun wuce wannan kalman da yawa. Bana li nafsihi halatan, ya gina ma kansa wata da'ira, kewayi ko? Har muka ce ainihi daga halatul qamar ne aka ɗauko ko? Bana li nafsihi halatan, ya gina ma kansa wata da'ira, wato wani shinge kenan, min al'azamati, na girma, allati kana yata mene yatajara bihi da'uha ko? Yatajara bihi da'uha, ai da'uha yatajara bihi, wato wanda cutan wannan girman yatajara bihi yake ƙara ingiza shi, yake tunkuɗa shi, yake ta ƙara faɗan irin waɗannan abubuwan. Wa yu'ani hayatahu min maradiha ko? Duka rayuwan, wa yu'ani hayatahu min maradiha, yake sa rayuwansa ya sha wahala sosai daga wannan cutan. Fa athbata li nafsihi maqamal arifin, saboda haka ya tabbatar ma kansa matsayi na wanda suka isa ma'arifa. Bal min akabirihim, yace ma a'a, shi yana cikin mafi girman su ne ma. Wal arifu indahu, shi kuma al arif a wannan wurinsa, kasa'ir gulatul mutasawwifa, ma'anansa kaman yadda yake a wurin sauran masu guluwi a ɓangaren sufanci ne, shine man balaga hadda i'tiqadi wahdatul wujud, shine wanda ya kai matsayin yana da aqidan wahdatul wujud. An gane ko? Kun san alkashfu ne farko, sai alwaslu, sai alma'arifa ko? To ma'arifa ita ce wahdatul wujud. Faqad qala, sai ya ce fal arifu haqiqatan, shi al arif a mene ilimin haqiqa, man sahha fana'uhu, shine wanda ya tabbata ya nitse, wa baqa'uhul fani, an gane ko? Ya kuma wanzu a wannan nitsewan, yanfi wujuda ma wallahi, yana kore samuwan duk wani abun da ba Allah ba, yana mene? Kore shi. Al'arifu yara al-khalqa ainal haqqi ko? Al'arif yana kallon cewa halittan nan shine ainal haqqi, shine ainihin mene? Gaskiya, an gane? Sadam da Allah, wancan da yake zaune a bayan nan waye ne? Je ka dan duba shi. Wa idza raja'na ila i'tiqadihim, an gane ko? Wa idza raja'na ila i'tiqadihim anna ahadahum yatalaqqa ilman an rabbih. Dakta yace wa idza raja'na ila i'tiqadihim, idan muka koma aqidan su, anna ahadahum, cewa ɗayan su, ɗaya daga cikin su, yatalaqqa ilman min rabbihi aw an rabbihi, yana samu wani ilimi daga ubangijinsa, biwasitati sirrihi, Ta hanyar wani abun da ya ce shine sirrinsa da shi da Ubangiji, au qalbihi, ko kuma ta hanyar zuciyansa, kamar da Inyasun huna, kamar yadda Inyas yake wannan ikrari. Fa inna hadha tariqun lizandaqa, to wannan hanya ne na mene? Zindiƙai. Wa sabilul li hadmi ahka aw mene ahkami shari'a, wannan kuma hanya ce ta rusa duka hukunce hukuncen shari'a. Wa ilgha'un li muhimmati rusulillahi salawatullahi ta'ala alaihim, ya ce kuma watsar da aiki ne na manzannin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Wa hadha la raiba, ya ce wannan babu kwakwanto, kufurun wa khurujun anil milla, wannan kafirci ne da fita daga mene? Addini. Qala Abul Abbas al-Qurtubi rahimahullah, ga abin da Abul Abbas Qurtubi yake faɗa, Allah ya masa rahama, ya ce zahaba qaumun min az-zanadiqati, wasu mutane zindiƙai, wasu mutane daga cikin zindiƙai sun tafi ila suluki tariqatin, zuwa ga bin wata hanya, tastalzimu hadama ahkami shari'a, wanda wannan hanyar ta wajabta sai an rushe hukunce-hukuncen shari'a gaba ɗaya. Faƙalu, sai suka dinga cewa innahu yustafadu min qissati Musa wal Khadir, wato ana amfana da kissan Musa da al Khadir, annal ahkama shar'iyyata al'amma, cewa hukunce-hukuncen shari'a a dunkule ko kuma gaba ɗayansu, taktasu bil ammati wal agbiya, ta keɓanta ne da gama garin mutane kuma sokayen mutane wawaye. Wa ammal awliya'u wal khawasu, amma waliyai da keɓantattu, fala hajata bihim ila tilkan nususi, ba sa buƙatan duk wannan nasosin Ƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ba sa buƙatan su. Bal ya ce ba ma haka ba, inna ma yuradu minhum ma yaqa'u fi qulubihim, kawai abin da ake nema a gunsu shine abin da ya zo kawai a cikin zuciyansu. Wa yuhkamu alaihim, kuma ake musu hukunci bima yaglibu ala khawatirihim, da abin da ya fi rinjaye a cikin tunaninsu. Me yasa suka samu wannan matsayi a mene ikirarin su? Lisafa'i qulubihim anil akdari, domin su zukatansu an gama wanke zukatan anil akdari, daga duk wani abun da zai shiga ya lalata zuciyan. Saboda haka su zuciyansu ba abun da ya isa ya lalata zuciyan. Saboda haka duk abun da zuciyan ya raya abu ne mai kyau. Kun fahimci abun? Wa khuluwiha anil aghyari, da kuma wato kuɓuta da zuciyan yayi anil aghyar, daga duk wani abun da zai mene, da zai bata shi, shine aghyar. Yace fatanjali lahumul ulumul ilahiyatu, sai kawai ilimin Allah sai ya bayyana musu, wal haqa'iqur rabbaniya, da abin da ke haƙiƙani ne na Ubangiji, wato gaibin Allah kenan, sai ya bayyana musu. Faiqifuna ala asraril kainat, wannan zai sa sai su tsaya su wato su gane dukkan sirrin halittu. Wa ya'lamuna al ahkamal juz'iyat, sai kuma su san hukunce hukunce da ke tattare da kowane ɓangare. Fayastaghnuna biha an ahkami shara'i'il kulliyat, sai su wadata da wannan ilimi sabo daga duk wasu hukunce-hukuncen shari'a da yake dunkule, kamar tafaqa li Khadri, kamar yadda ya faru da Khidir. An gane? Fa innahu istaghna, domin shi ya wadatu, bima yanjali lahu min tilkal ulum, saboda abin da ya bayyana masa na waɗannan ilmomi da suke da mene suke da wannan ilmomin da suke ɓoye, saboda abin da ya bayyana masa da wannan ilmomin da suke ɓoye na keɓantattun mutanen, amma kana inda Musa, akan ilimin da ke wurin Musa, wato bayi buƙatan shari'an Musa, bayi buƙatan ilimin Annabi Musa alaihi salam. Haka ne? To amma da gaske haka ne, Khidir bayi buƙatan ilimin Annabi Musa alaihi salam? Yanzu ina ne ya saba wa shari'an Annabi Musa alaihi salam? Kamar yadda suke kirari, su fa babban abin da suke kirari a walici babu kaman Khidir. Nassi dai ba su da abin da yake suka riƙe mai ƙarfi kaman Khidir. Sun ce shi Khidir ya amfani da ilimin batini, wancan amfani da mene? Ilimin zahiri. Sun ce kuma abin da ya amfani da shi ya saba wa shari'an Annabi Musa. To me ya saba wa shari'an Annabi Musa a gurguje? Na farko, ya huda jirgi ko? To shi Annabi Musa sai masa inkari, ai wannan mugunta ne ko? To amma sai ya gaya masa dalili, ya ce ai akwai barayi ne a nan gaba za su ƙwace jirgin idan tana garau ɗinta in ba a huda ta ba. To yanzu wannan saba shari'ar Musa ne, shari'ar Annabi Musa alaihi salam?
Wannan ba saba wa shari'an Annabi Musa ba ne alaihi salam. Shari'an Annabi Musa alaihi salam ta ginu akan irtikabu a khaffid dararaini. A rayuwansa ga sunan da yawa. Huda jirgin cutarwa ne, ƙwace jirgin cutarwa ne. To a cikin waɗannan guda biyun wani cutarwa ne ya fi girma? Shine ƙwace jirgin ko? To sai aka yi wanda yake bai fi girman ba dan a kuɓuta daga wanda ya fi girman. To inda za mu koma baya a abunan ɗin Annabi Musa alaihi salam, za mu ga irin waɗannan misalai da yawa. Kun ga kenan ya shari'an Annabi Musa ta mene? Tabbatar da mene? Wannan. Aka zo matakin kashe yaro. An gane? An zo matakin mene? Kashe yaro. Da aka zo matakin kashe yaro, ya kashe yaro, kashe rai haramun ne a shari'an Annabi Musa ko? Haka ne ba? To sai daga baya sai Khidir sai ya masa bayanin cewa ai wannan yaron an bashi zai zama mai barna a doron ƙasa. Shi yasa Allah sai zai ma halaka iyayensa ma gaba ɗaya. An gane? Shi yasa Allah ya ce a kashe shi don a kuɓutar da su waɗannan mene? Iyayen. An gane ko? To yanzu wannan ya saba wa shari'an Annabi Musa alaihi salam? Bai saba ba, saboda wahayi ne Allah ya yi ma Khidir da ya aikata wannan dan a kare wani barna. To duk wanda barna kuma ya bayyana masa, wajibi ne a kansa ya mene? Toshe wannan barnan. Shi yasa Allah ya ɓoye gaibu. Da da yawa an yi ta kashe mutane, an yi yanzu da Allah da ba da mun san gaibu, da mu bar Shekau ya girma? Ba da mu bar Shekau ya girma ba. Da ka san gaibu, da ka yadda a yauka a Najeriya? Ko da ka yadda ka ci gaba da zama a Najeriya? An gane? To wannan gaibun da Allah ya bayyana masa sai ya ce ga yadda za a yi a mene? Magance shi. Me yasa Allah yake sa wasu bayi su yi wani mafarki na wani abun gaibu? Saboda su ba da gudumawa ne wurin toshewa. Kai ba ma bayi ba, arna ma, kafirai. Yanzu sarkin Misra lokacin Annabi Yusuf alaihi salam ba kafiri ba ne? Kafiri ne, amma bai yi mafarkin da ya taimaka wurin kuɓutar da mutanensa ba? Ya yi. Gaibu ne Allah ya nuna masa don ya ɗau mataki. An gane? Ya zo aka fassara masa, ya kuma yi aiki da fassaran, kuma ta yi aiki, ya zamana har da shekarun yunwan ya zo, wasu ne suke zuwa daga wasu ƙasashe suna neman taimakonsu. Su da ba su yi wannan mafarkin ba, da sun faɗa abin da wancan ƙasashen suka mene? Faɗa. Tun aka dudduba abin sai a ga wasu falsafa ne. Mun ce ba za mu yi sharhi ba, an gane? Shi yasa duk ba mu shiga irin waɗannan maganganu. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Sai ya ce wa hadhal qawlu zandaqatun wa kufrun. Yace wannan magana zindiƙanci ne da kuma kafirci. Li'annahu inkarun lima ulima min ash-shara'i, domin wannan an musa abin da aka san shi ne a cikin shari'a, a cikin shari'o'i. Fa inna Allaha qad ajra sunnatahu, domin Allah ya gudanar da sunnansa, wa anfadha kalimatahu, Allah ya riga da ya fitar da kalmansa, bi anna ahkamahu, cewa hukunce hukuncen Allah, la tu'lamu illa bi wasitati rusulihi, ba a sanin su sai ta hanyar annabawansa. As-sufara'i, wanda su ne jakadodi, jakada, ambassador shine safir, jam'insa sufara, an gane? To sai dai ta hanyar manzanninsa wanda su ne jakadodinsa, bainahu wa baina khalqihi, tsakaninsu da tsakanin wato halittan Allah. Almubayyinina li shara'ihi, wanda suke bayyana shari'o'in Allah, wa ahkamihi, da kuma hukunce hukuncensu, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu yastafi minal mala'ikati rusula, Allah madaukakin sarki yana zaɓen wasu manzanni daga cikin mala'iku, wa minan nasi, Allah madaukakin sarki kuma yana zaɓen wasu manzanni daga ‘yan aika kenan daga cikin mutane. Wa qala, Allah ya ce, Allahu alamu haythu yaj'alu risalata, Allah shi fi sanin a ina ya kamata ya sanya risalansa, wato manzancinsa. Wa amara bi ta'atihim, ya kuma yi umarni da a musu biyayya, fi kulli ma ja'u bihi, a cikin dukkan abin da suka zo da shi. Wa hassa ala ta'atihim, ya kwadaitar da a yi musu biyayya. Wa tamassuki bima umiru bihi, da kuma riko da abin bima amaru bihi, da kuma riko da abin da suka yi umarni da shi. Fa inna fihi alhuda, domin lallai akwai shiriya a cikin sa. Wa qad hasala al-ilmu al-yaqinu, haqiqa ilimi na yaqini ya samu ne. Wa ijma'u salafi, ko kuma wa qad hasala al-ilmu al-yaqinu, ko haqiqa ilimi na yaqini ya tabbata ne, wa ijma'u salafi ala zalika, da kuma ijma'in salafi, magabata akan haka. Wato ilimi na yaqini da ijma'in salaf ya tabbatar da haka. Faman idda'a anna hunaka tariqan ukhra, duk wanda yayi ikirarin akwai wata hanya ta daban, Yu'rafu biha amruhu wa nahyuhu, wanda za a iya sanin ta wannan hanya a san umarnin Allah, a san hanin Allah. Ghairu turuqil lati ja'at biha rusul, banda hanyoyin da annabawa suka zo da waɗannan hanyoyin. Yastaghni biha anir rasuli, wanda zai wadata da wannan hanyar, ya riƙe ta, ya wadata daga riko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, fa huwa kafirun, wannan kafiri ne, yuqtalu, kashe shi za a yi, wala yustatabu, kuma bara ma a nemi tubansa ba. Kun san akwai bambanci tsakanin wanda za a kashe shi dan kafirci amma sai an nemi tubansa, da wanda za a kashe shi dan kafirci ba za a nemi tubansa ba. Ya ce wahiya da'awa tastalzimu ithbata nubuwatin ba'ada nabiyyina. Wannan da'awa ce wacce take wajabta mu tabbatar da akwai wani annabta bayan annabinmu, wanda kuma wannan kafirci ne. Li'anna man qala, domin duk wanda ya ce innahu ya'khudhu an qalbihi, cewa shi yana ɗaukan shari'a ne daga zuciyansa, Allah ne yake masa magana a zuciyansa. Li'anna alladhi yaqa'u fihi huwa hukumullahi, domin abin da ke shiga zuciyan duka hukuncin Allah ne. Wa annahu ya'lamu bi muqtadahu, kuma shi ɗin nan yana aiki ne da abin da wannan zuciyan ya yanke. Min ghairi hajatin minhu, shi bai da wani buƙata, ila kitabin, zuwa ga wani littafi kowanne ne, wala sunnatin, ko wani hadisi kowanne ne. Faqad athbata li nafsihi khassatan nubuwati, to hakika ya tabbatar ma kansa keɓantan annabta, wato ya zama annabi. Kama qala nabiyuna sallallahu alaihi wa sallam, kama yadda annabi manzo Allah sallama ya ce, inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i, an gane? Wato lallai mala'ika Jibrilu ya tofa wahayi a cikin zuciyana, fi qalbi, an gane? Qala, ya ce, wa qad balagana an ba'dihim annahu qala, haƙiƙa ya wato qala ya ce, wa qad balagana an ba'dihim, ya wato ya iso zuwa gare mu daga wasu daga cikin su, annahu qala, ya ce, ana la akhudhu anil mauta, an gane? Wato daga wasu cikin suwaye, sufayen kenan ko? Ba wannan magana ta iso mana daga wurin wasu sufaye, manya-manyan sufaye. Annahu qala, ya ce, ana la akhudhu anil mauta, ni ba dan ɗauki wani ilimi daga matattu ba. An gane? Imam Bukhari ina yake? Ya mutu. Sahabbai ina suke? Sun mutu. An gane? Wa inna ma akhudhu anil hayy alladhi la yamut, ni dan ɗauki ilimi ne daga rayayye wanda baya mutuwa. Shine waye? Shi ilimin sa direct daga Allah ne. Wa kaza qala akhar, haka kuma wani ma ya ce, ana akhudhu an qalbi an rabbi, ni zan karɓa ne daga zuciyana wanda yake karɓa daga ubangijina. Kun ga kenan wannan warid din Ubangiji ne, shi yake shiga zuciyan ya gaya musu abun. Wa kullu zalika kufrun bi ittifaqi ahli shara'i, wannan duka kuma kafirci ne ittifaqin malaman shari'a. Yaqulu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah ga abun da ke faɗa, Allah ya masa rahama. Kun ga dai duka Shaykhul Islam, Shaykhul Islam, in an kama magana Shaykhul Islam, dole ne Shaykhul Islam a tsane shi da yawa. Ya ce, wa amma ma ya ƙuluhu kathirun min ashabil khayalati, amma da yawa daga cikin abin da masu saƙa abu a rai suke faɗa, wal jahalati, da kuma abin da manyan jahilai suke faɗa. Haddathani qalbi an rabbi, zuciyana ya bani labari daga ubangijina. Fasahihun anna qalbahu haddathahu, da gaske ne mun yadda zuciyansa ya gaya masa wannan, mun yadda. Walakin amman, amma sai dai daga waye? Inda gizon yake saƙa kenan. Ya ce an shaitanihi au an rabbihi, daga shaiɗanin aljaninsa ko daga ubangijinsa. Fa'iza ƙala, idan ya ce haddathani qalbi an rabbi, idan ya ce ni zuciyana ya bani labari ne daga ubangijina, to kana musnidanil haditha ila man lam yu'lam annahu haddathahu bihi, to ya jingina hadisin nan, ya danganta shi ga wanda ba wanda ya san cewa ya ba shi labarin, ba wanda ya sani, shi kaɗai ne ya san kayansa. Wa zalika kadhibun, wannan kuma ƙarya ne. An gane? Ku duba fa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin za a ɗauko, in ka In ka faro bincike daga ƙarshe, sahabbai da gaske sahabin ne ya faɗa, tabi'i da gaske tabi'in ne ya faɗa, taba'ul atba da gaske shi ya faɗa, na bayansa da gaske shi ya faɗa, sai na bayansa sai a samu wannan an taɓa samunsa da ƙarya da yaudara, sai a ce kai, wannan hadisin duk girmansa mu haƙura da shi, ba a yarda da shi ba. Ku ji fa abin fa.
Wata kuma ta zo ba isnadi ko ɗaya.
Ko ɗaya. To wannan isnadin ya taho ya wuce alƙurunul mufaddala duka, yana da A1. Ana zuwa sama sai a samu wani mai F1. Wallahi malaman hadisi sai su yi fatali da wannan hadisin. Shi yasa da ka ji wasu da ka ji akwai ibaran da malaman hadisi suke faɗa, ba kowane hadisi da ifi ba ne hadisin ƙarya, amma dai ba za mu yi aiki da shi ba saboda bai iso mana ta inda za mu karɓe shi ba. Ta iya yiwuwa gaskiya ne, to amma mu a gun mutum da bai iso ta hanyar gaskiya ba, shikenan ba za mu yi aiki da shi ba, sai ran da muka samu ya iso ta hanyar mene? Gaskiya. To yanzu masu irin wani gidan ta ina za su yi shiri da malaman hadisi? Kun gani ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma inda da gane taka tsantsan ɗin Ahlus sunnan gaskiya kenan. Duk fa wannan ana yi ne don me yasa? Dan kar a jingina wa musamman ƙarya, a ɗaura mutane akan abin da yake manzo Allah salama bai faɗe shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Aina makan? Yawa, wa muhaddithul ummati lam yakun yaqulu dhalika. An gane? Wato wanda yake ba da labari ma al'ummansa, manzo Allah salama kenan ko, lam yakun yaqulu dhalika, bai kasance yana faɗan haka ba, yana ce wala tafawwaha bihi yawman min ad-dahri, kuma a wani rana guda ɗaya a rayuwansa bai faɗa haka ba. Faqad a'adahu Allahu min an yaqula dhalika, Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da shi da ya faɗa haka. Bal kataba katibuhu yawman, an gane ko? Yace ba ma haka ba, mai rubutunsa a wani rana ya mene rubuta, hadha ma ara Allah amiral mu'minina Umar ibn al-Khattabi. An gane wannan daga wa zalika kadhibun ɗin nan, kun ga an sa da dash ko an goge wani abu, an gane alama an goge wani abu ne, sai aka kawo wa muhaddithul umma lam yakun yaqulu dhalika wala tafawwaha bihi yawman min ad-dahri faqad a'adahu Allah. Kenan nan yana nufin da muhaddithul umma Umar bin Khattab kenan. Ƙarshen abin da yake tabbatar mana kenan, domin ya ce bal kataba katibuhu yawman, mai rubutunsa wata ran ya rubuta wannan magana mai zuwa, ga abin da ya rubuta: hadha ma ara Allah amiral mu'minina Umar Ibn al-Khattab. Wannan shine abin da Allah ya nuna wa amirul mu'minina Umar bin al-Khattab. Fa qala, sai ya ce la, ya ce a'a, imhahu, ka goge shi, waktub, ka rubuta, hadha ma ra'a Umar bin al-Khattab. Wannan shine abin da Umar bin al-Khattab ya gani, ra'ayinsa ne. To kun san Umar bin al-Khattab ya taimaki al'ummar musulmai. Da an bar ibaran nan a yanda take haka, da suna da hujja mai ƙarfi, da su ce Umar bin Khattab ya zuciyansa ne ta tsara masa haka, amma gashi an rubuta ra'allahu a arallahu amiral mu'minin Umar bin Khattab, kuma bai ce ba haka ba.
A hakan ma suna tabbatar da
Ok, hakan ma suna kawowa ko?
Za a tabbatar, ana tabbatar da ruwa.
Ok, to kaji fa, sai ya ce in hahuka, goge shi, waktub hadha ma ra'a Umar bin Khattab, ka rubuta wannan shine abin da Umar bin Khattab ya mene ya gani ya kuma fahimta. Fa in kana sawaban fa min Allah, idan ya zama daidai to ya yarda daga Allah ne ya ɗaura shi akan daidai. Wa in kana khata'an, in ya zama kuskure kuma, fa min Umar, to wannan kuskuren daga Umar ne, ba ruwan Allah a ciki. Wallahu wa rasuluhu minhu bari, Allah da manzansa sun barranta daga wannan abin da Umar din yayi. Kun gane? To wannan su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Rabi'a ashar, iddi'a'uhu ru'yatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama yaqzatan, ya yi ikirarin cewa ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido, wato a farke, ba yana bacci ba. Inna min akadhibi sufiyyati da'iman, yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙaryan sufaye a koyaushe, da'awahum ru'yatan nabi sallallahu alaihi wasallama yaqzatan, suna ikirarin manzan Allah, wato ana ganin manzan Allah sallama a fili, la manaman, ba a cikin bacci ba, wa tahaddutha ilaihi, kuma ana magana da shi, wa sama'a Wa sama'a hadithihi, ana sauraron maganansa, wa talaqqi awamira wa nawahiya minhu, ana kuma karɓan umarni da hani daga gare shi. Wa qad da'a mithla hadha kathiran الشيخ أحمد تجاني. حقيقة شيخ أحمد تجاني shi ma yayi iƙirarin irin wannan da yawa. Mu'assisu tariqati Tijjaniya, wanda shi ya kafa ɗariƙan Tijjaniya, wadda a ru'yatan nabi sallallahu alaihi wa sallam, yayi iƙirarin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa talaqqi tariqata min wa talaqqi at-tariqati minhu, ya kuma karɓa ɗariƙa ne daga gunsa. Wa Sheikh Ibrahim Inyas, shi kuma Sheikh Ibrahim Inyas, min al-mu'minina bi hadhihi al-ukdhubati, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi imani da wannan ƙaryan. Faqad karraraha fi adidin min kitabatihi, haƙiƙa ya maimaita wannan a da yawa daga cikin rubuce-rubucensa, wa rasailihi, da 'yan ƙananan rubuce-rubucensa. Wadda anna Sheikh Ahmad Tijjani, yayi ikirarin cewa Sheikh Ahmad Tijjani inna ma akhadha tasawufa min annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya karɓa sufanci ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mushafahatan, baki da baki, min gairi wasiɗatin, ba tare da wani a tsakaninsu ba. Wa innahu sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallama an nasabihi, kuma shi ɗin ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaya dangantakansa take, su waye iyayensa da kakanninsa, hal huwa sharifun amla, shin shi yana cikin sharifai dangin manzo Allah sallama ko bai cikin su? Fa ajabahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi qawlihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa masa da wannan magana: anta waladi, kai ɗana ne. Wa a nan kun ga yana cikin jikokin manzo Allah sallama kenan. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama da mina lahu, kuma manzo Allah sallama ya bashi lamuni, anna ashabahu kullahum awliya, cewa duk wanda suke tare da shi suka bi shi sun zama waliyai, wa annahum min al-aminina, kuma sun zama cikin amintattu, Allah zai amintar da su, wa kulluhum yadkhuluna aljannata, kuma dukan su da shiga aljanna, bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi ba, wala iqabin, ba tare da azaba ba. Wa sa'ala Sheikh Tijjani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a Sheikh Tijjani ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an ya muta ashabuhu kulluhum alal iman, akan Allah ya kaddara mutanensa da suke bin sa duk su mutu akan imani. An gane? Wa ghairu zalika min talabatin, da wani wanda ba wannan ba daga cikin abubuwan da ya nema, daminaha kullaha lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda duka waɗannan abubuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lamunce masa akan haka, wato ya bashi tabbaci, ya amince masa. Wa idza kana Shaykh Inyas yara nafsahu khalifatan li Shaykh Tijjani, idan har Sheikh Inyas yana ma kansa kallon shine khalifan Sheikh Tijjani, wa waritha mamlakatihi sufiyya, shine magajin gwamnatinsa ta sufanci, fala budda an yakuna min jumlati ma warithahu min tarikati tasawufi, to ai ya zama dole ya zama daga cikin tarin abin da ya gada na abin da sufanci ya mutu ya bari, tarikat, abin da mutum ya mutu ya bari ko. Alqawlu bi ru'yatin nabi sallallahu alaihi wasallam yaqzatan, shine faɗi a ce an ga manzo Allah sallama ido da ido, ba ana bacci ba, lama naman ba cikin bacci ba. Falidha, saboda haka, lam yataraddad fi di'a'i dhalika li nafsihi, bai yi taraddudi ba wurin yayi ikirarin haka ma kansa. An gane ko? Yayi ikirarin haka ma mene kansa, domin ya gaji abun dama. Faqad taqaddamat da'awahu, haqiqa ikirarin sa ya gabata, mun ambata, anna ru'yatahu, cewa ganin sa shi Sheikh Inyas, huwa sa'adatun, wannan rabo ne da zai kai mutum aljanna. Wala yashqa kullu man ra'ahu, ba zai taɓa taɓewa ba duk wanda ya gan shi, aw ra'a khatta yadihi, ko ya ga rubutun hannunsa. Wa Aqaba ala hadhihi da'awa bi qawlihi, sai ya biyo bayan wannan da'awan da maganansa: wa ma qultu hadha duna idhnin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriya. Yace wala wa ma qultu hadha duna idhnin, ni fa ban faɗi haka ba wai ba tare da izini ba, a'a. Wa innani la aktumu sirran, kuma ni ɗin nan da kuke gani ina ɓoye wani sirri, la yubahu li ghairiya, wanda ba da a bayyana ma wani na ba. Kun ga akwai sama da wannan kenan. Sama da wannan kan sai dai kawai a ce Allah ya masa laifi, ya hukunta Allah. To me ya rage in ba wannan ba? Shine kawai ya rage. Ai anna jami'a madda'ahu li nafsihi min tilkal fada'il al-ghariba, ai dukkan abin da ya ikirari ma kansa na waɗannan falala na masu ban mamaki, lam takun sadiratan minhu, an gane ko, ba ta fito daga gare shi ba, duna izinin, ba tare da mene izini ba, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa qad sarraha bi hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ilaihi wajhan liwajhin. An gane? Hakika ya sarraha a fili, ya sarraha mene? Maganan manzan Allah, wato hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa, wato wa qad sarraha bi tahdithi ne. Yawa, ban karanta daidai ba ko? Wa qad sarraha bi tahdithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ilaihi, ya bayyana mana karara cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa magana wajhan liwajhin, fiska da fiska. Faqala, ya ce masa: fa'lamu, ku sani, anni, ni ɗin nan, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na san cewa babu dabara babu ƙarfi sai da Allah mai wato maɗaukaki mai girma. To ni ɗin nan sami'tu min lisani, na ji daga harshen man la yantiqu anil hawa, wanda baya magana akan son zuciya, Allah ya durrani makhluqun aslan, cewa ba wani halitta da ya isa ya cutar da ni, ka'inan mankan, kowaye wannan halittan. Bal ya ce bal ba haka ba, sarraha bi zalika, ya bayyana haka a ƙarara, inda ma kana fil mustashfa bi Baris, a lokacin da yake asibiti a Farisa, abunan kenan Faransa ko, fi maradi mautihi, a rashin lafiyar mutuwansa, zakiran annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hunaka bi Faransa, yana ambatan cewa a can Faransa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wastagraba ru'yatahu, ya kuma ji mamakin ganinsa, biha, a Faransan, haithu la yadri, inda bai da, wato inda ya samu rudani bai gane ba, in kanat Barisa aidan mahallan li iqamatihi, ko dai Farisa ma wurin zaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Kun gane? Wato da ya ga manzon sallama a Farisa sai ya ji mamaki, ko dai manzon sallama yana zama a Farisa ma. Muhimman bidhalika, wato yana mana ishara ne da wannan, annahu ra'ahu qabla zalika, cewa kafin ya gan shi a Baris ya gan shi fi amakina shatta, a wurare da yawa. Faqala, sai ya ce: ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqdatan bi Barisa, hal dhaka muhallu muhalluhu? Yace ra'aitu Rasulallahi, na ga manzon sallama, jaharan, a fili, wa yaqdatan, kuma ido biyu, bi Barisa, a ƙasan Faris, hal dhaka muhallu muhalluhu, shin wannan wurin ma wurinsa ne? Wato wannan Farisan ma wurin zamansa ne? An gane? Wannan fa yana gadan jinyan mutuwa ne. Wa hadhihi da'awa, wannan ikirari, la yartabu ahadun utiya shay'an min ilmi alkitabi was sunna, ba wanda zai yi kwakwanto cikin wanda Allah ya ba su ilimin Qur'ani da mene hadisi, annaha kadhibun, cewa ƙarya ne. Faqad ajma'a, faqad haqiqa ajma'a as-salafu salihu, duka malamai, malaman ƙwarai magabata sun yi ijma'i, min sahabati wat tabi'in, daga cikin sahabbai da kuma tabi'ai, wala immatul mujahidin, da kuma, na'am, ok, wal a'immatil mujtahidin. Wata ran mutum da zuciyan yake karatu ba da idan ba. Wal a'immatil mujtahidin, da kuma wato malamai, manyan malamai, an gane, wanda suke masu ƙoƙari sosai, ala anna man akhbara anillahi, cewa duk wanda ya ba da wani labari ya ce daga Allah ne, aw an rasulillahi, ko ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, bi khabarin, da kowane irin labari ne, laysa fi kitabillahi, wanda wannan labarin bai cikin littafin Allah, wala ruwiya, kuma ba a rawaito shi ba, rawaitowan ma ba kowace ruwaya ba, bi sanadin sahihin, da mene sanadi, wato silsila wacce take ingantacciya, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad qala ala Allah bila ilmin, to haƙiƙa ya faɗa wani abu akan Allah wanda bai da ilimin abu. Wa khabaruhu mardudun, saboda haka labarin sannan an maida masa kayansa. Wala sabila li ahadin an yarwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wata hanya ma wani a duniya wanda zai rawaito daga wani abu daga manzo Allah sallama, illa min at-tariqi alladhi rawa anhu ashabuhu. An gane? Sai dai ta hanyar da sahabbansa suka rawaito daga gare shi. To sai ce wattabi'ina lahum bi ihsan. Me yasa bai ce wattabi'una ba? Yace alladhi rawa anhu ashabuhu. Kuskure ne ko? Abin da ya kamata a ce wattabi'una lahum bi ihsan, ay rawa anhu ashabuhu wattabi'una, ay wa rawa anhu tabi'una lahum bi ihsan. An gane? Na yi ta ƙoƙarin in ga Atafi akan me? A illa min tariq alladhi, ba zai zama adafi akan tariq ba. Illa min tariq alladhi rawa anhu ashabuhu. Ko da ya zama at-tariq, ba zai zama, saboda wannan ba da yanda za su haɗu ma da at-tariq kawai. A cikin tawabi duka ba ta inda za su haɗu, saboda nan ai wawul atafi ne. Kuma kaga wanne wala sabila li ahadin an yarwiya an annabi sallallahu alaihi wasallam illa min at-tariq alladhi rawa anhu ashabuhu.
Wa rawa anhu at-tabi ba zai yi.
Attabi'una ne. Na fi ganin kawai kuskure ne na mene ɗaba'a, dan ana nufin warawa anhu kuma
Tabi'i.
Attabi'una lahum bi ihsan. Wancan rawa din shine na ashabuhu alladhi rawa anhu ashabuhu wa rawa anhu attabi'una. An gane?
Hadisin ya zama mursali kenan. An tsallake sahabi kenan.
Ok, ai kai kuma inda game da mu kenan. Eh, an tsallake sahabi, haka ne, ya zama mursalin an ce wa rawa anhu attabi'una, ko kuma wa rawa tabi'una lahum bi ihsan. Tabi'ai suka rawaito, wato sahabbai suka rawaito, tabi'ai suka rawaito, ko daga wurin sahabban kenan. An gane? Kun gane abin? To yanzu damu mai da shi wa tabi'una a yanda ya bayyana mana gwargwadon ilimin mu. In an samu wani wajahi kuma da zai tabbatar da wannan, sai mu bar masa kayansa a yadda yake. Wannan an ɗauko shi ne daga littafin Alhidaya Alhadiya ila Tariq Tijjaniya li Muhammad bin Taqiyuddin al-Hilali. An gane? To yanzu aikin da zamu yi babba, sai mu koma littafin mu tabbatar da haka ne aka ɗauko ko ba haka ba. Kuma na gaya muku, su malamai na gaskiya, malamai masu inganci, su in suka zo ɗauko nassi fa ba sa gyara shi, ba sa gyarawa. Su ga kuskure, wani malami ya yi kuskure, yanzu ko Imam Bukhari misali a ce zan nakalto maganansa, a maganan sai kuskure ya ɓata larabci, to ba dan gyara masa ba, haka zan ɗauko in sa. In ina so in yi gyara, sai dai in sa namba in dawo ƙasa in ce amma abinda nake gani kaza kaza ne, saboda ilimi yana da faɗi. Kai kana ganin hakan kuskure ne, yanzu wani in ya zo cikin ruwan sanyi in ya ma wani bayani sai ka ga ya hau ya zauna, to kai kuma ka zo ka buga masa gyara, Mr. No All ko? To sai dai ka faɗa naka wijhatu nazar da kai yadda ka fahimci abu. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai wani wanda kuma kuskuren ne ba yadda za a yi ma ba dai ɗauki wannan wajahin ba. To irin wannan ne wasu malamai suke ga ya halatta a gyara shi. Allah ya sa mu dace. Wa huwa sama'u minhu alaihi salatu wassalam, wato shine ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jin ma kuma ba a kowane lokaci ba, fi hali hayatihi, a lokacin da yake raye. Kar bayan ya mutu ka zo ka ce ka ji ya ce. Awi sama'u mimman sami'a minhu, ko kuma ka ji daga wanda ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane? Shi yasa an aka tsallake wani sai a ce hadisin an yi tadlisi, bari a karɓe shi ba. An gane? Na ce na rawaito daga tabi'i ne, kuma sanda tabi'in ya mutu ma ni aka haife ni. Kun fahimci abu? Ta ina muka haɗu na ji har na rawaito? Kun gane? To da na zo ruwayan sai na tsallake wanda na ji daga gunsa, shi ya ji daga wancan tabi'in, sai na ambaci tabi'in kawai. Kun ga tunda ai sanda tabi'in ya mutu aka haife ni ba daga gunsa na ji ba, ba mamaki na ji daga wurin wani ne wanda ya ji daga gunsa. To da na zo sai ban ambaci wanda na ji daga gunsa ba, ba mamaki ko dan na san malaman hadisi sun masa jarhuwar ta'adil, sun yi kaca-kaca da shi. In na ce shi ne da a ce kaya wannan hadisin ba da aiki da shi ba, sai in tsallake shi. To shi daɗin ilimi shine duk yadda ka sa wayanka, wallahi wani sai ya hango ka tarab da ka ji wani ya kama ka. Allah ya sa mu dace. Wa hunaka min al-adilla. To mu tsaya anan?
A ƙarasa wannan.
Eh, ina ga gaskiya mu ƙarisa mu je.
Awwala inna awwala khilafa waqa'a bayna al-muqatil sai mu tashi kan wannan.
Ka san yau fa karatun za mu ja ne sosai fa. Eh. Wa hunaka min al-adillati tarihiyya, akwai a cikin dalilai a tarihance ma huwa kafin, abun da zai wadatar sosai li ibtali hadhihi da'awa, wurin lalata wannan da'awan, wa isqatiha, ya kuma wato ya kuma kada ta a ƙasa, min asasiha, tun daga tushenta. Min zalika, daga cikin waɗannan dalilai, Anan za mu tashi insha Allah ko. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Za mu juya ne ko?